'Yan bindiga sun kai wani mummunan farmaki a wani ƙauye yayin da suka yi wa mutane yankan rago a jihar Zamfara. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunne dai ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. A yau ma labarin da tashar Taskar Ji da Kunne ta samo labari ne wanda 'yan bindiga suka yi ma wasu mutanen ƙauye yankan rago har mutum 38. Ga dai labarin da tashar Taskar Ji da Kunne ta samu. Kafin ka wuce, mai sauraro, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun labarai akan kari. 'Yan bindiga sun kashe wasu mutane 38 ta hanyar yi musu yankan rago daga cikin mutum 56 da suka yi garkuwa da su sakamakon gaza biyan kuɗin fansa da 'yan bindigar suke nema. Mutanen da aka kashe ɗin dai sun kasance 'yan ƙauyen Banga da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. Shugaban ƙaramar hukumar, Maniru Haidara Ƙaura, wanda ya shaidawa BBC yadda al'amarin ya faru, ya ce yawancin waɗanda aka yi wa yankan ragon matasa ne. Bayanin da muka samu yanzu shine sun yi musu yankan rago. Abin da ya faru shine 'yan bindigar dai sun nemi kuɗin fansa kuma aka harhaɗa aka ba su kamar yadda suka nema, inda kuma suka saki mutum 18 da suka haɗa da mata 17 da ƙaramin yaro guda ɗaya a ranar Asabar ɗin da ta gabata, in ji Haidara. Kimanin watanni 4 ne da 'yan fashin dajin suka farwa ƙauyuka Banga da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar ta Zamfara, inda suka yi garkuwa da mutum 56. To daga baya ne suka yanka wa'annan mutane ba tare da sun ji sun gani ba, saboda kawai ba su ba da kuɗin fansa ba. Bayanan da suka zo mana shine 'yan bindigar sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 50 kuma an ba su, amma duk da haka suka zaɓi su kashe mutum 38. Su suka san dalilin da ya sa suka kashe wannan mutane. Mutane ne da ba su da tunani sannan kuma ba su da hankali, sun manta da 'yan uwansu ne suke kashewa, kuma za mu haɗu a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala. Shugaban ƙaramar hukumar ya kuma ƙara da cewa kawo yanzu dai mutum 16 da suka dawo da su a ranar Asabar na asibiti inda ake kulawa da lafiyarsu, inda gawarwakin sauran kuma mutum 38 aka kashe, inda gawarwakin mutum 38 aka kashe na wurin 'yan bindigar kamar yadda suka saba yi da ita. Dangane kuma da abin da ya shafi jami'an tsaro a yankin, Maniru Haidara ya ce duk da wasu wuraren yana jin labarin irin ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi, amma a yankinsa lamarin fa ya sha daban. A wajen dai ba abin da suke yi, duk abubuwan da ya faru sai dai a ta kashe mutane ba tare da sun ɗau mataki a kai ba. Alal haƙiƙa gaskiya jami'an tsaro ba sa ba mu irin tallafin da ya kamata su ba mu daga ɓangaren su. Ba ma samun komai illa dai askarawa na jihar Zamfara su ne kawai suke taimakon mu, amma batu na sojoji gaba ɗaya ba abin da suke yi, hasali ma tsoron 'yan bindigar suke yi. Jami'an tsaron Najeriya dai, musamman sojoji, sun sha musanta zarge-zargen da ake yi musu na rashin kai ɗauki a wuraren hare-hare, inda suke cewa jama'a ne ba sa sanar da su da wuri, sannan a mafi yawancin lokuta mutane ba sa sanin irin ƙoƙarin da muke yi. Kawai ko da wane lokaci sai dai mutum ya faɗi iya abin da zai faɗi ba tare da ya san me zai biyo baya ba. Masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, amma kowa ya san sojojin Najeriya dai a wasu wuraren gaskiya ba sa aikata abin da ya ga dama. Shi yasa wasu da dama suke zargin su cewa ko dai da hannunsu a cikin wannan taɓargaza da ake yi. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, wanda wannan babbar tasha ta Taskar Ji da Kunne take kawowa. Sai wani lokaci kuma, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.